Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na shugabanci a musulunci. Idan ana biye da mu a wannan kafa ta Tanda Blowers, makon da ya gabata mun gabatar da wannan shiri na farko wanda muka yi muƙaddima akan shugabanci a musulunci da kuma buƙatar da muke da ita na mu riƙa tattaunawa kan irin wannan al'amura, domin kowa ya san abin da musulunci ya ɗora mashi don sauke nauyin da ke kanunmu, yadda za mu gudu tare mu tsira tare. A cikin gabatarwarmu mun yi bayani cewa a musulunci akwai shugabanci, akwai jagoranci. A musulunci tsakanin shugaba da mabiyi akwai haƙoƙa, yadda ake samun haƙoƙa tsakanin mata da miji, yadda akwai haƙoƙa tsakanin 'ya'ya da iyaye, yadda akwai haƙoƙa tsakanin al'umma da junan tsoron mu'amala, haka nan ma akwai haƙoƙa da musulunci ya sanya tsakanin shugabanni da mabiya. Kuma mun yi bayanin cewa idan shugabanni za su kiyaye abin da musulunci ya ɗora musu na haƙoƙan talakawa, su kuma talakawa su kiyaye abin da aka ba su na kiyaye alfarmar shugabanni da yin da'a da fatan alheri da nasiha da addu'a ta ƙwarai, to za mu rayu rayuwa mai daɗi, za mu gudu tare, za mu tsira tare. Wannan shine dalilin wannan shiri. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya yi mana muwafaka da duk abin da yake so yake yarda da shi. A wannan mako za mu tashi ne a cikin wannan bayani kamar haka. Wato Imamu Tahawi ya faɗa cewa wala naral khuruja ala a'immatina wa wulati umurina wa in jaru. Da yake a makon da ya gabata mun karanta aya Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ke wajabta mana yin biyayya ga shugabanni. Allah na cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum." Ya ku masu imani, ku yi da'a, ku yi biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi da'a, ku yi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ku yi da'a da biyayya ga shugabanni. Amma muka yi bayanin cewa shi biyayya ga Allah da manzon Allah biyayya ce da da'a muɗalaka, wato da Allah ya ce ayi ba ka da zaɓi sai ka yi, da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayi ba zaɓi sai dai ka yi. Haka nan ma idan Allah ko manzon Allah ya ce a bari, ba ka da zaɓi sai dai ka bari. Amma in shugaba ya ce a yi ko a bari, to mun karanta cewa ana mashi da'a ne, ana mashi biyayya ne idan ya yi daidai da abin da Alkur'ani da sunna Annabi ya tabbatar. Ran da ko shugaba ya saba, ya ce a yi abin da Allah ya ce kar a yi, ko ya ce a yi abin da, ko ya hana a yi abin da Allah ya ce a yi, to a irin wannan ba za a yi mashi biyayya ba. To shine Imamu Tahawi ya ce amma magabata suna cewa wala naral khuruja ala a'immatina, ba a ce kuma mutum ya yi ma shugaba tawaye ba, ba a ce a yi shugabanni fito na fito ba, wa wulati umurina, majibanta al'amuranmu, masu jagorancin duniyarmu, ya ce wa in jaru, ko da sun yi zalunci. A'a, sai dai ba za ka yi musu biyayya a cikin zalunci ba. Su sun yi zalunci, to kai ba za ka bi su a zaluncin ba, ba za ka yi musu biyayya a yi zalunci ba, ba za su ɗora ka yi zalunci ba, amma dai za ka yi musu da'a ta shugaba da mabiyi ko kuma ta mabiyi da shugaba. Yake cewa wala nad'u alaihim, ba za mu shugabanni mugunya addu'a ba. Ka ce kai shugaba wani ko gwamna wani ko sarki wani ko ciyama wani, Allah ya tsine mai, Allah ya la'ane shi, Allah ya ɗebe mai albarka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana mu yi ma shugabanni mugunyar addu'a. Haka nan ma ya hana mu yi ma kanunmu ko iyalanmu ko ƴaƴanmu ko ƴan uwanmu mugunyar addu'a. Har yana cewa a wani hadisi, kada ku rinƙa yin addu'a mara kyau akan kanku ko iyalanku ko dukiyarku. In kuka yi sa'a kuka dace da wani lokaci, akwai sanda kana yin wannan addu'a Allah zai karɓa. To kuma matsalar mugunyar addu'a, in ta faɗa ma wanda aka yi wa ita, za ta yi mashi illa. In ta mai illa, zai ƙara lalacewa, zai ƙara tambaɗewa, zai ƙara barkacewa, kuma addu'a kai da ke shugabanta kanka za ta ƙare. Tunda in wahala yake baku, Ku mashi addu'a Allah ya tsine mai, zai ƙara wahalshe ku. In kuna can azaba ne, ya maku addu'a, kuka mashi addu'a ya ƙara lalacewa, za ku ƙara can azaba ne. Amma in kuka mashi addu'a Allah ya shirye shi, Allah ya gyara halayen shi, Allah ya shi akan hanya, in ya zama na ƙwarai, ku za ku fara morewa, ku za ku fara yabawa, ku za ku fara godewa. Don haka ana buƙatar a yi shugabanni addu'a ta ƙwarai, ba a sanya ma shugabanni mugun fata da mugun addu'a. Shi yasa wata rana ma a hadisin Aisha radiyallahu anha, ana tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai wani mutum cikin sahabbai irin raƙumin shi ko dokin shi yayi yayi yana ta bashi matsala, wani ya ce kai wannan dabba Allah ya tsine ma albarka. Annabi ce subhanallahi, ya ce a ware cikin su, ya ce ba sa tafiya da la'ananne a cikin su. Dabba fa, kamar yanzu mashin ɗinka mai ya ƙare, kana ƙarawa gaba ka sha mai yayi waci, haka nan ka zai ɓaci, za ka ce kai wannan mashin Allah ya tsine mai, ko ka yanka zagi wannan shegen mashin, wannan shegen kaza. To da abin hawa da 'ya'ya da mata da shugabanni duka annabi ya hana masa mugunya addu'a, saboda addu'a din tana kamawa, idan kuma ta kama kai za ta fara cutarwa, kai za ka fara shan wahala. Sai ya ce wala nan za'u yadan an ta'atihim, ba za mu ce mai musu tawaye ba, mai musu fito na fito, ba za mu musu biyayya ba. A'a, Imam Tahawi ya ce malamai suna cewa magabata wani raɗa a tuhun min ta'atillah, yi ma shugabanni biyayya yana cikin yin biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla mai girma da buwaya, faridatan a matsayin wajaba, malam ya amuru bi ma'asiyatin, matuƙar shugaba bai yi horo a saba ma Allah ba. Shugaba ko da mai kama karya ne, shugaba ko da azzalumi ne, shugaba ko da bai adalci, to musulunci bai ce a mai fito na fito ba, bai ce a mai tawaye ba, amma ba zai ɗora ku akan duk abin da ke saban Allah ba ne kuma shi biyayya. Don kuna nan dai ba ku mai tawaye ba, ba ku fita daga, ba ku min fito na fito ba, amma duk abin da cewa a yi in saban Allah ne ba za a yi ba, don bai halicce ku ba, bai raya ku ba, bai ya kashe ku, bai da wuta, bai da aljanna. Amma kuma ba za a mai zanga-zanga ba, ba za a mai tawaye ba, ba za a mai fito na fito ba. A'a, madadin haka za a kalli wace hanyoyi, waɗanne hanyoyi ake da su da za a iya bi a isa mai da saƙo, a mai nasiha, a ja hankalin shi, a saita shi, a dawo da shi akan daidai. Kuma wannan aikin shugabanni ne na addini, wato malaman musulunci. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbi, fa bi yadihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, sai ce wa zalika adhaful iman. Hadisi Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ke cewa man ra'a minkum munkaran, duk wanda ya ga abun ki, wanda ya ga abun asha, wanda ya ga abun kyama, wanda ya ga abun tir, abun Allah wadde a cikin al'umma ana yi, jama'a ce kai gaba ɗaya ko ɗaiɗaiku ne ke yi, annabi ce falyughayyirhu bi yadihi, ya amfani da dama tai, da iko ne, da ƙarfi ne. In yana da damar, yana da ƙarfin, yana da iko, misali a ce shugaba ne, to ya canza wannan ɓannet. Kana gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko sarki a gidanka, a masarautarka, a jiharka, a ma'aikatarka, a hukumar da ake shugabanta, kaga ba a tsaye da sallah, ana wasa da sallah, ko kaga ana wani abun da ya sa makaranta wa addini, wajibi ne ka amfani da ƙarfinka da ikonka da matsayin da Allah ya baka ka hana wannan ɓanna ɗin, kuma ka sa a yi abun da addini. Amma in baka da ikon zartarwa, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa falyughayyirhu biyadihi, kamar 'yan majalisar jiha, kamar 'yan majalisar ƙasa, ba aikin su ba ne zartarwa, abin aikin su dokoki. To fa bi lisanihi, sai amfani da harshen su. Misali irin abin da ake faruwa na ƙasashe, a kawo wasu abubuwa na laifin na ɓanna, ana kallon ci gaban zamani ne, abin da ya shafi shaye-shaye, abin da ya shafi ɓannace-ɓannace. To idan aka kawo wani abin da ɓanna ne, laifi ne, to sai a zo a zauna a tattauna. Ko da ba za a bi karanta wa Alƙur'an da sunna duka ba, to amma mu musulmi ne, musamman a jihohinmu, in ya zama 'yan majalisar mu musulmi ne, musulman da ake shugabanta a jiha galibin su kashi 90 ko da 5 ko da 8 musulmi ne, to me zai hana a yi musu karanta doka irin doka ta musulunci? Sai a je a zauna a tattauna, a gayyato malaman addini, a nemi fatawarsu da ra'ayoyinsu da fahimtarsu akan irin matsala kaza mai musulunci ya ce. Sai a kawo ta majalisar dokoki, sai a tattauna, a gabatar da ƙuduri Wani musulmi ya goyi baya, ya yi ƙarin haske, a yi mata karatu na ɗaya, a yi mata karatu na biyu, ta zama doka, sai a kuma executive council, sai a ce za a zartar da doka kaza kan wanda ya laihi iri kaza, irin auren jinsi, irin abin da ake son a kirkiro da shi a wannan zamani na saɓon Allah, na shaye-shaye, da irin abubuwa na kiɗe-kiɗe, na raye-raye, irin abubuwa na taɓargaza kala-kala. Duk irin wannan musulunci da abin da ya ce a kai. Sai a kira malaman addini, sai su ba da fatawa, sai a je majalisa, sai a yi doka. To kaga an yi amfani da baki an tabbatar. In ko ta kiya, baka iya hanawa da hannunka, baka iya hanawa da bakinka. Mafi kankanta annabi ya ce fale kalbihi, ka ƙi abun da zuci, ka kyamaci abun, ka tsane shi, ka guje shi, ka ji abun yana ɓata mare, yana baka haushi, kana jin takaici, kuma kana gurin Allah ya san da kana da iko, da kana da hali, sai ka hana wannan laifi. To wannan shine abin da ya wajaba ga al'ummar musulmi. In an ga shugaba ya kauce ma hanya, to ba tawaye za a mai ba, ba zanga-zanga za a yi ba, ba za a mai fito na fito ba. A'a, za a bi hanyoyin nasiha, hanyoyin gyara. Hanya dai ta farko ta gyara shine in ya ce a saba ma Allah, ba za a mai biyayya ba, ba za a saba ma Allah saboda shi ba. In kuma ya hana abi Allah, ba za a bi shi a saba ma Allah ba, ba za a bi shi a kibin Allah ba. Amma kuma za a kwana hanyar da za a yi, ya za a yi a dawo da shi, ya za a yi a gyara mashi. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci, ka taimaki dan uwanka wanda aka zalunta. Suka ce ya manzan Allah, wanda aka zalunta mun san ya za mu taimake shi ne, mu an so mai haƙƙin shi, mu kwato mashi abin da aka ansa a wajen shi. To amma ya za mu taimaki mai zalunci? Shin mu ƙara mai ƙarfi ya ƙara zalunci? Manzo Allah ya ce ko kaɗan. Ya ce da ake taimakon mai zalunci shine ku hana shi zaluncin, kun taimake shi. Idan an ga shugaba ya kauce ma hanya, an ga shugaba ya sake layi, an ga shugaba bai adalci, bai ihsani, ko shugaba bai ƙoƙarin sauke nauyin da Allah ya dora mashi, to sai a amfani da hanyoyin da ya dace, ta hanyar nasiha, ta hanyar wa'azi, ta hanyar jan hankali, ta hanyar addu'a, a dawo da shi akan hanya. Tan Irbadu bin Sariya radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addinu, a hadisin Tamimud Dari yana cewa addinu an-nasiha, addini nasiha ne. Aka ce gawa? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil muslimina wa ammatihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musulunci addini na nasiha ne, addini ne na nasiha ga kowa da kowa. Aka ce ta yaya? Sai ya ce ga Allah nasiha ne, ga littafin Allah nasiha ne, ga manzan Allah nasiha ne, ga shugabannin musulmi nasiha ne, ga dukkan musulmi ma nasiha ne. To ake yin nasiha ga shugabannin musulmi shine a yi masu biyayya cikin duk abin da za su yi horo na a yi ko a bari, matuƙar ya yi daidai da horon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In sun hana a bari, matuƙar ya daidai da hannun Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in aka sha bamban, umarninsu ya saba mana Allah, to za a bi na Allah ne a ban nasu. Hanin su ya saba da na Allah, za a hannu ga abin da Allah ya hani, a bar nasu. Amma a haka din ma Imamu Dahawi ya ce magabata suna cewa ba za a mai tawaye ba, ba za a mai fito na fito ba, a za a bi hanyoyin gyara a ga cewa ya za a yi a daidaita al'amura. Wanda da ulahum bis salahi wal mu'afa, mu riƙa yi shugabanni addu'a ta ƙware, addu'a ta neman gyaruwa, addu'a ta neman maslaha, ta neman al'amura su daidaita, su inganta, su gyaru, su yi kyau. Kada kullum mu riƙa faɗa mugun abu, kada mu riƙa faɗa abu mara kyau. A'a, mu riƙa faɗa alkhairi, mai fatan alkhairi, mai addu'a ta alkhairi, mai nasiha ta alkhairi. Min ajali zalika kana qadaya iqamatu tashri'il islami. Don haka ne a musulunci aka sanya ƙa'idoji, aka sanya dokoki, aka shanhida shari'a ta musulunci domin a aje komi a matsayin shi, a ba kowane mai haƙi haƙinsi. Wal hasu ala ta'a, kuma musulunci ya kwaɗaitar, ya zaburar, ya shiryar, ya faɗakar, ya karantar akan yin ɗa'a da biyayya akan shugabanni, wal zumil jama'a, da kuma mutum ya tabbata a cikin tahiya tare da mutane. Kullum a musulunci ba a son ka sha bamban da mutane. Kullum a musulunci ba a son ka zama ɗan tawaye. Ana son kullum ka tafi tare da jama'a. Wa iqamatul wilayatul hakima, da kuma tsaye da jagoranci wanda zai shugabanci, wanda zai zartar da al'amura. Min afdahil mushaqi wal mas'uliyat, wanda kuma yin haka yana cikin al'amura masu nauyi, al'amura masu haɗari, al'amura masu wahala. Wa asqal al'aba'i Wal amanata allati anadaha al-bari jalla wa ala fi kulli muslimin. Kuma wani irin nauyi ne, wani irin alhaki ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora shi akan kowane musulmi, fadalan anil wilaya, balle kuma shugabanni. Nauyi ne akan kowane musulmi ya tabbatar da cewa an yi abin da a daidai. Nauyi akan kowane musulmi ya tabbatar da cewa an yi adalci, an yi ihsani, an tabbatar da gaskiya, an ba mai haƙƙi haƙƙin shi, an zauna lafiya. To kuma balle shugabanni. Wa ma nasijul ummatul muslima allati lahamatuhu al-imam al-musqil, balle kuma shugabanci na al'umma wanda gyaruwar al'umma yana gyaruwa ne da gyaruwar shugabanninta, lalacewa al'umma yana lalacewa ne da lalacewar shugabanninta. Don haka ana tsananin buƙata a musulunci samun shugabanni na ƙwarai, jagorora managarta, domin ganin al'umma sun tafi lafiya, sun zana cikin aminci. Ya kuma masu kallo, a cikin wannan shiri na shugabanci a musulunci za mu ci gaba da tattaunawa akan haƙoƙa na musulmi tsakaninsu da shugabanninsu, haƙƙin shugabanni akan mabiya da haƙƙin mabiya akan shugabanni. Wa inna hadhihi sila alwasiqa asaniya bayna ar-ra'i war ra'iyya fi tawa'umi badi'in khallabin wa tala'umin hukamin mahab wa haqqin wa wajibin muta'aridain. Mu sani cewa shugabanci a musulunci da kuma jagoranci wani irin nauyi ne, wani irin alhaki ne, wani irin tsari ne da musulunci ya sanya tsakanin shugabanni da mabiya, tsakanin mabiya da shugabanni. Qad arsalahu sunna wal kitab, sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama da kuma alqur'ani littafin Allah sun saya mu abun asali da tushe yadda za a yi jagoranci a zauna lafiya. Fa min ahamil wajibat ala ra'iyya, fa min ahamil wajibat ar-ra'iyya ala man waliya amr al-imama fi ra'iyya. Yana daga cikin abun da ake nema wanda yake mafi zama wajibi ga wanda an ka sanya ma shugabancin al'umma, ya zama ya tsaya tsayin daka, ya kula da gyara da maslaha al'ummar da yake shugabanta. Husnul siyasatu shar'iyya, kyakkyawan jagoranci irin na shari'a. Dama a musulunci abin da ce siyasa, shugabanci ko jagoranci. Imam Alfazazi mai ishirin, Allah da shi, yana cewa fasasa bi zaka la khalaqa linan wa shiddatan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya shugabanci halitta Allah linan da sauƙi, linan da sassauci, linan da lallabawa, wa shiddatan, kuma ya shugabance su da ƙarfi, ya shugabance su da tursasawa, ya shugabance su da sa su abu dole su yi ko da ba su tashi ba, in ya zama shine daidai a shari'a. To a wannan shine Bahaushe ke cewa wai an ciza a hura. Musulunci bai da shugaba ɗauki salon shugabanci iri ɗaya ba, a ce ka aiwa da gaba ɗaya sanyin hali gare. Musulunci bai buƙatar wannan. Kuma a san a ce kai gaba ɗaya da tsauri gare, tsanani gare, ba a san wannan. Ana son ka zama mai sauƙi inda ake buƙatar sauƙi, mai tsauri inda ake buƙatar tsauri, mai sassauci inda sassauci zai yi aiki, mai gautsatsawa inda sai an gautsatsa ake samun biyan buƙata. Shi ne sai da Umar radiyallahu anhu, wanda tarihi ya tabbatar mutum ne mai kaushi, mai tsanani. To amma in ya rubuta wasiƙa ga gwamnoni ne, ya ce ku zama masu sauƙi, ku zama masu sanyi. Yace kun kai tsanani, na yi tsanani, shugabancin mu ba zai kyau ba. Yace amma in kuka yi sassauci, aka zo wajen aka samu tsauri, sai al'amura su yi daidai. In nasa aka samu tsauri a tsanani wurina, aka tun aka samu sassauci, al'amura za su yi kyau. Ma'ana ana tsauri inda ya dace, sadda ya dace, ga wanda ya dace. Ana sassautawa sadda ya dace, inda ya dace, ga wanda ya dace. Amma ka ɗauka salo guda kullum, kai ka zama irin sauƙin hali da sanyi, sai a mashi ka sakare, shugabanci ba zai da haka nan ba. In ka zama mai tsanani da tsauri, mai kama karya, sai ana tsoronka, ko akwai ɓanna ko akwai laihi, ba mai iya tunkara ka, in akwai matsala ba mai iya faɗa ma, al'amuran su da lalacewa, suna taɓarɓarewa. A'a, sai zama kana da sauƙi a wani wuri, kana da tsanani a wani wuri, kana sauƙi da sassauci ga wanda yake da gaskiya, wanda yake akan hanya, wanda yake akan daidai. Kana tsanani da tsauri ga wanda ya bijire, bai da gaskiya, har sai ka kwato haƙƙin masu haƙƙi daga hannun shi, amma da shi ga masu shi. Wa kamalul amanati, kuma a samu shugaba da cikakken amana. Da zarar an ce shugaba bai da amana, babu shugaba. Za mu ji nan gaba in mu fara bayanin sharuɗan shugabanci, akwai amana.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la imana liman la amanata la, wa la dina liman la ahda la. Duk wanda bai da amana bai da imani, wanda bai da alkawari bai da addini. Wa tamamul mas'uliyya, abinda a cikar shugabanci, abinda a cikar jagoranci, abinda a ta kasaita ɗaukar nauyin al'umma shine adalun firra'iyya, yawa mutanen da ke shugabanci da jagoranci adalci. Mutanen nan naka yanki ne irin na mai anguwa, a'a hakimi ne ya wuce mai anguwa, a'a uban ƙasa ne akwai hakimin ƙarƙashin shi, a'a sarki ne, ko kuma gaba ɗaya emiya ne, ko kuma a'a kansila ne ke shugabantar mutanen shi, ciyaman ne, gwamna ne, shugaban ƙasa ne, ko kuma a shugaban sassa ne irin minista, irin kwamishina, irin darakta, ko wani irin shugabanci, a ko da mutum magidanci a iyalai ne, ko malami a cikin almajirai ne, ko mai kuɗi a cikin yara ne, ko wani irin shugabanci ko na mutum uku Allah ya sanya ma, to ana buƙatar al'adalu firra'iyya, yin adalci a cikin wanda ake ma shugabanci, wa qismatun bisawiyya, da kuma raba daidai. Abin ake ce ma dan bora da dan mowa ba karanta wa addini bane. A ce ga wanda ake so, ga wanda ba a so, ga wanda ake yayi, ga wanda ba a yayi, ga wanda ya isa, ga wanda bakin banza yake. A musulunci Allah na cewa inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. A wurin Allah ba kafin wani don kuɗi, ba kafin wani don mulki, ba kafin wani don kyawu, ba kafin wani don yawan magana, ba kafin wani don yawan ɗiya ko farin jini ko yawan mabiya ko iya kwalliya. Kana fin wani da tsoron Allah. Da haka a wurin shari'a da namiji da mace da babba da yaro da malami da jahili a wurin haƙƙi daidai suke. Za a yi ma kowa adalci, za a yi ma kowa raba daidai, kai ko wanda ba musulmi ba. A musulunci in aka zo nan gaban shari'a, da musulmi da wanda ba musulmi ba daidai suke, dukkaninsu 'yan adam ne, dukkaninsu halitta Allah ne, dukkaninsu wanda ke da haƙƙi shi yake da haƙƙi, wanda bai da haƙƙi bai da haƙƙi. Haka za a zauna a saurari jama'a, a yi adalci, a yi ihsani, a ba mai gaskiya gaskiyar shi, wanda bai da gaskiya ko musulmi ne a ce bai da gaskiya, wanda da gaskiya ko kafiri a ce shi da gaskiya. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa makwabta kala uku ne. Yace akwai makwabci mai haƙƙi ɗaya, akwai makwabci mai haƙƙi biyu, akwai makwabci mai haƙƙi uku. Yace a makwabci mai haƙƙi uku a musulunci, makwabcinka ne, musulmi ne, ɗan uwanka ne, zaka bashi haƙƙin musulunci, zaka bashi haƙƙin yan uwantaka, zaka bashi haƙƙin makwabtaka. Makwabci mai haƙƙi biyu, makwabci ne musulmi ne, zaka bashi haƙƙin musulunci, zaka bashi haƙƙin makwabtaka. To makwabci mai haƙƙi ɗaya, makwabcinka da ba musulmi ba, zama ya haɗa ko a gida haya, ko a shago, ko a kasuwa, ko a wajen aiki, ko tafiya cikin mota, har yau ko ba musulmi ba ne, ko kirista ne, ko ba nasare, ko bai gudu, ko kafiri bai da addini gaba ɗaya, za ka ba shi wannan haƙƙin na makwabtaka na zamantakewa. To balle kuma ya zama musulmi ne, balle ya zama ɗan uwa ne na jini. Da haka musulunci na buƙatar ƙismatun bisawiyya, raba daidai. Don yana musulmi ba zai sa a ɗauki haƙƙin kafiri a bashi ba, don yana kafiri ba zai sa a tauye mashi haƙƙin shi ba. Wa muraqabatullahi fi kulli qadiyya, musulunci na buƙata hannun shugaba jin tsoron Allah da kuma kallon Allah na kallon ka a cikin duk abin da ka tsara da abin da ka hukunta da abin da ka zartar. In kana jin cewa duk abin da ake shirinka da motsinka yana tare da Allah, yana cewa innaka bi a'yunina, kana komi gaban idon mu inji Allah. Komai yake yi Allah na kallon ka kwas. Za ka ga idan yana azumi yana samun muraqaba. Abin da ake cewa muraqaba, jin cewa kana tare da Allah. Za ga mai azumi in ana azumin Ramadan ya shiga cikin ɗaki ya kulle, ya je uwar ɗaki ya kulle, cikin ɗakin nan kila akwai abinci, akwai abin sha, akwai nama, akwai ruwan sanyi, akwai lemu, kuma kila yana jin yunwa, kuma kila ma bai yi sahur ba. Amma saboda muraqaba, ma'anar muraqaba jin cewa Allah yana kallo na, Allah yana ji na, Allah yana kallon abin da nake, yana Allah na tsinkaya ta, ba zai iya cin abinci ba, ba zai iya shan abin sha ba, ba zai saban Allah ba. To shugaba ma ana buƙatar ko zai shigewa ɗaki a yi close door meeting, Da 'yan majalisar zartarwa, ko close door meeting in majalisar wakilai ko majalisar tarayya ko ta jiha, ko close door meeting da 'yan siyasa, ko close door meeting da 'yan kwangila, ko ma da waye, ana riƙa hango ka riƙa jin cewa Allah na kallon ka, kana gaban Allah ne, ba abin da za ka zartar. Irin an sa CCTV ɗin nan, irin kamarar nan mai kallon ka kuma yake tana recording, to fiye da wannan Allah yake kallon ka, fiye da wannan Allah yake recording ɗinka. Yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba a samun wata magana ta fito hannun wani mutum ko hannun bakin shi har sai akwai mala'iku masu rubutawa na abin da ya furta, mai kyau ne ko mara kyau, magana ma balle kuma aiki. Da haka ƴan uwa, adalci shine tushe, adalci shine shishike, adalci shine asali na samun gwamnati ta ƙwarai, na samun shugabanci na ƙwarai, na samun jagoranci na ƙwarai wanda musulunci yake maraba da shi. Allah na gaya mana inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Allah ya yi umarni da ayi adalci a cikin magana, ayi adalci a cikin hukunci, ayi adalci a kowane irin aiki da kowace irin mu'amala, wal ihsan kuma a kyautata. Kuma insha Allah, saboda yanayin lokaci, nan za mu dakata. Wani mako insha Allah za mu dora akan wannan bayani. Abinda muke fata ga shugabanni, a ji tsoron Allah, a yi adalci, a tausaya ma talakawa, a yi ihsani, a riƙa jan kokensu, a riƙa duba matsalolinsu. Abinda muke kira ga talakawa, a ji tsoron Allah, a yi biyayya, a yi fata ta ƙwarai, a yi addu'a ta gari, a yi nasiha, a jawo hankali inda shugabanni suka kauce. Muna roƙon Allah ya haɗa kan mu da shugabanninmu da mabiya. Allah ya ba mu fahimtar juna, Allah ya ba mu soyayyar juna da girmama juna da kiyaye alfarmar juna. Allah ya ba mu zaman lafiya da ci gaba a wannan jiha da wannan ƙasa. Abin da ke damu na matsalolin tsaro, Allah ya yaye mana, Allah ya kuranye mana, Allah ya taimaki jami'an tsaronmu da wannan gidan talabijin na Thunder Blowers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.